Al-Imam al-Bukhari ya fidda wani hadisi, hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mathalu ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilm. Annabi ya ce misalin abin da aka aiko ni da shi na shiriya da ilimi. Ba addini ba kenan? Da aka aiko shi, ba an aiko shi da addini ba ne? Ba an aiko shi da Alkur'ani da sunna ba ne? Annabi ya ce mathalu ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilmi. Misalin abin da aka aiko ni da shi, Allah ya aiko ni da shi na shiriya da ilimi. Annabi ya ce kamathali gaifin, abin da na zo da shi, annabi ya ce kamar ruwan sama ne. Misalin addini, annabi sai ce kamar ruwan sama ne. Shi addini kamar ruwan sama ne. Shi ruwan sama ba wani ɓangare na rayuwar bayi da bai shiga ba. Waje alna min alma'i kulla shay'in hayy.
وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Ruwa ba sashin da bai shiga ba cikin rayuwar ɗan adam, ba sashin da bai shiga ba cikin rayuwar sauran dabbobi da suke bayan ƙasa. Yanzu tinkiya ba ta da wani maslaha da fetur, haka ne ko ba haka ba? Tururuwa ba ta da wani maslaha da fetur, kifi ba shi da wani maslaha da fetur. Duk abin da ka ɗaga bayan ruwa sai ka samu abin da wannan abin bai shafe shi. Yanzu tunkiya ina ruwanta da manja, ina ruwanta da man gyaɗa? Kifi ina ruwansa da mota, ina ruwansa da jirgin sama? Duk abin da ka ɗaga, duk kimar abun, sai ka samu wannan abun akwai abun da ba ruwansa da wannan abun. Amma kowa yana da ruwa da ruwa, haka ne ko ba haka ba? Allah sai ce to addini kamar ruwan sama ne. Akwai da zai ce ba ruwansa da shi? Eh, ko a cikin gidansa ne. Annabi ya ce misalin ruwan sama ne. Ruwan saman kuma wadda ake tsananin bukatarsa shine ruwan saman da ya zo bayan fari, shine algaif.
وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد.
Allah ya ce wa huwa allazi yunazzilu al-gaitha min ba'di ma qanatu. Allah shi ke saukar da ruwan sama mai ceto bayan bayi sun ɗebe tsammani, sun samu kansu a cikin fari. Ruwan da zai zo bayan fari, Allah sai ya kira shi algaith. To a nan ma Allah sai ya kira addini da algaith. Wani abu ne da dama ake da bukatarsa, rayuwa ba za ta yiwu ba in babu shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mathalu ma ba'athani Allahu bihi, misalin abin da Allah ya aiko ni da shi min alhuda wal ilmi, na shiriya, na ilimi da shiriya, ka mathali gaithin, kamar ruwan sama ne, asaba ardan, ruwan sai ya sauko a bayan ƙasa. Jama'a, ina so mu fahimci wannan misali da annabinmu yayi. Ya ce misalin addini kamar misalin ruwan sama ne da ya sauko a wani sashi na bayan ƙasa. In an yi ruwa kan ai kakan samu akan yi a wata anguwa ma ba a yi a wata anguwa ba, akan yi a wani gari ba a yi a wani gari ba. Fakanat minha ta'ifatun tayyiba, sai aka yi dace inda ruwan ya sauko, sai aka dace da wani yanki mai kyau mai albarka, qabilatil ma, wannan gun sai ya karɓi ruwan, fa ambatatil kala'a wal ushbal kasir, sai ya tsirar da ciyayi da ganyayyaki masu yawa. Kuna fahimta? Misalin addini, annabi ya ce kamar ruwan sama ne ya sauko. Da ruwan saman ya sauko, sai ya sauka a wani lardi, a wani yanki mai kyau mai albarka, kabilatil ma, wajen sai aka dace, fadama ne, waje ne mai kyau, sai ya karɓi ruwan. Fa'ambatatil kala'a wal ushbal kasir, wannan wajen sai ya fitar da ciyayi da ganyayyaki masu yawa. Wa kana minha ajadib, gefen wannan wajen kuma akwai wani waje mai tauri wadda in ruwa ya zuba a gun baya shanyewa. Amsakatil ma, shi kuma sai ya riƙe ruwan wajen sai ya zama ƙorama.
Kun fahimta? Nan ga nan fadama kwance, ga ciyayi, ga ganyayyaki, waje ya yi kore shar. A gefe kuma da ruwan ya sauka sai aka samu wata ƙorama sai ta riƙe ruwan, yana nan rani da damina baya kafewa. Fa nafa Allahu bihan nas. Annabi ya ce sai Allah ya amfanar da mutane da wannan lardi da ya fitar da ganyayyaki ya kuma riƙe ruwa. Fasharibu, suka zo suka sha ruwa tunda akwai ƙorama. Wasaƙau, suka shayar da dabbobinsu. Wa zara'u, suka yi noma rani da damina. Kun ji misalin musulunci? Wa asaba ta'ifatan minha ukura, wannan ruwan sama da aka yi sai kuma ya sake zuba a wani yanki daban wadda ba wannan ba. Innama hiya qi'anun, annabi ya ce amma can inda ya zuban sandararren waje ne, fa'ani qi'an jam'i ne na qa, fa yadharuha qa'an safsafa, fa'a kaman kan kwalta. Ka taba ganin ciyawa ya fito akai? Annabi ya ce sai ruwan sai ya zubo akan wani fa'a, la tumsi kuma wajen baya riƙe ruwa, wala tumbitu kala kuma baya fidda ciyawa. Annabi sai ya ce fadhalika mathalu man faquha fi dinillahi wa nafa'ahu ma ba'athani Allahu bihi. Annabi ya ce rayuwar addini kamar wancan misalin na farko ne, wadda misalin wadda ya fahimci addini wa nafa'ahu ma ba'athani Allahu bihi, abin da Allah ya aiko ni da shi ya amfane shi. Fa'alima wa allama, ya nemi ilimi ya koyar. A wata riwaya fa'alima wa amila, yayi ilimi yayi aiki da ilimi. Kun ji misalin farko?
Na'am.
Wa mathalu man lam yarfa bi dhalika ra'san, misali na biyu kuma fa'a shine wanda bai daga kai ya kalli abin da na zo da shi ba. Wa lam yaqbal hudallahi alladhi ursiltu bihi, annabi ya ce bai karɓi shiriyar da Allah ya aiko ni da ita ba. Kun gane misalin?
Na'am.
Yanzu wancan lardi na farko akwai wanda ba zai iya rayuwa a gun ba? Waje ne da zai nomu, har dabbobi za su rayu, ga kuma ruwa za a sha, wajen za a rayu ko ba za a rayu ba? Wadda ya bar addini ya koma wani abu, annabi ya ce kamar ya kai kansa sahara ne, ba ruwa, ba gun abinci, ba gun noma, ba gun da za a shayar, ba gun da za a sha. Jama'a mun fahimta? To haka musulunci yake. Duk ran da ka ɗaga ƙafa kai baya a musulunci, wallahi ka daɗa kai kanka mahalakarka ne. Gwargwadon yadda ka matsa gaba a musulunci, to gwargwadon yadda ka ƙara kai kanka cikin rahama ne. Haka musulunci yake. Ita kuma jarrabawa dama tana da wahala. Jarrabawan duniya ma ta yi wahala, balle jarrabawan shiga aljanna. Haka kawai a bulus ka je ka shiga aljanna, ai ba zai yiwu ba, sai amma jarrabawa. Ko a duniya za a ɗauke ka aiki, ai sai ma interview. Haka ne ko ba haka ba? So a duniya ma ka yadda da jarrabawa, balle lahira. Saboda ka karɓa hannu bibbiyu ka yi godiya ma Allah, ka karɓa hannu bibbiyu ka riƙe addini, ka karanta alƙur'ani, ka yi imani, ka inganta imaninka, ka tsaya akan kyakkyawar aƙida, ka tsaya akan turba ta sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bisa fahimtar magabata na ƙwarai. To annabi ya ce wannan shine misalin abin da aka aiko ne da shi na ilimi da shiriya.